Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Ramlat ta feshe jikinta da turare, sannan ta ɗau mayafi da takalmi ta saka, tana ta faman kallon kanta a madubin jikin wardrobe, ta dinga jin hon a waje, ta kukkulle ko'ina don ta fi tsammanin Yusuf ne. Tana buɗe ƙofar ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa, me za ta gani? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kwance yake a ƙasa kan kafet, ƙafarsa ɗaya na kan ɗaya, idanuwansa na kan TV, yana kallon wani fim ne duk wanda ya gayyato don ya ɗebe masa kewa da yawan tunanin da yake sa shi kasala. Ya sha magungunan da likita ya bashi, amma bai ji wani canji ba. Abin da ya fi sawa a ransa shine duk abin da ya sa gaba yana so to fa sai ya samu ya yi shi, yake samun nutsuwar zuciyarsa har zuwa gangar jikinsa. Zuciyarsa bata iya ɗaukar abu ba in dai bai kai ga samun gaci ba. Komai ma yana iya ji a jikinsa. Ga damuwar Ramlan da ta taso shi a gaba, wadda a yanzu ya so ya janye ta daga zuciyarsa. Haka kawai daga son fidda wata matsala na zama cikin matsala. Kai, ba zai yiwu ba, ya faɗa a haɗe da jan wani tsaki. Ya so ya bar garin tun farkon satin nan, sanin cewa hakan zai iya ɗan mantar da shi wasu abubuwan da ke kunno kai cikin rayuwarsu. Sai dai yana kiran wayar mama ya ji bata ma ƙasan gaba ɗaya, sai ya ji zuwa Katsinan ma ya fita daga ransa. Tunda ya soma jin hayaniya ya san cewa 'yan suna ne suka soma tafiya. Da sauri ya fita saboda yana sa ran ganin Ramlat, amma tun yana tsaye har ya zauna a kan wani tudu yana ganin har suka gama shiga mota babu Ramlat, babu dalilinta. Ya miƙe a kasalance ya shiga gidansa, ya faɗa a kan kujera yana sauke numfashi a hankali. Bikin sunan ma ba za a yi da ita ba kenan? Tambayar da ya yi wa kansa kenan, amma babu amsa, ko sun aike ta wani waje ne daban. Ganin yana shirin zaucewa shi kaɗai ya sa ya yanke shawarar miƙewa ya ɗauko fim ya kalla. Tsawon kwana 5 da ya siyo fim ɗin bai gani ba, dama Yusuf ne ya matsa masa ya sai fim ɗin. Yana da kyau sosai, ya so mu ɗaukar hankalinsa har ana ta kira a wayarsa bai ɗauka ba. Can da ta dame shi da ruri sai ya ɗauka Yusuf ne. Bros, jikin ne har yanzu fa ban ganka wajen taron sunan ba. Imam ya yi murmushi, sabgar mata zan je, ka san wannan ba layina ba ne ai. Yusuf ya ce, amma ko ba komai ai ka halarta tunda ina wajen, kuma ai sunan ‘yarmu ce. Imam ya shiru sam baya son fita yanzu, sannan ya ce, yanzu kana ina? Ina gida mana, da za ka taimaka min in za ka zo ka taho da yarinyar nan Ramla, da ba haka ba Big Bros duk ya damu na taho da ita, ga Hajiya mahaifiyarsu ita ma wai na ɗauko wasu baƙi a can gidanta, na rasa inda zan sa kaina. Imam bai san lokacin da ya wani adungura ba sai gashi a tsaye Bakin nan nashi da yake masa suɓul da baka yana cewa, "Ga mu nan zuwa, kada ka damu, yanzun nan da ita." Ya suri mukullin motarsa ya kai bakin ƙofa cike da zumuɗi, sai kuma ya kalli kayan jikinsa, ƙananan kaya ne, bai jima da sake su ba, ya juya da sauri zuwa can cikin ɗakinsa. Farin yadi ya ɗauko boyel wanda har sheƙi yake saboda hasken ɗinkin ya amshi jikinsa sosai, ya ɗauko agogonsa ya saka, ya fesa turarurruka har kala uku wanda ƙanshinsa ke maƙalewa a jikinsa. Bai sa hula ba sai gashin kanshi da ya soma fitowa ya kwanta lub cikin askin nan na zamani da ake shigar da gefe da gefe. Ya yi jum kafin ya fito. Tana kallon kanta a madubin da ke jikin wardrobe ɗin ɗakinta, ta dinga jin hon a waje, da sauri ta kukulle ko ina don ta fi tsammanin Yusuf ne. Tana buɗe gate ɗin ta ji gabanta ya yi wani irin faɗuwa. Hatta kasa ƙarasa buɗewa. Ta dafe ƙirjinta, bata san abin da ke haddasa mata faɗuwar gaba ba, ko da sunan shi ta je an ambata, bare yanzu da ta hango motarsa a ƙofar gidansu, duk da bata ga fuskan shi ba, amma tsammanin shi ne ya sa ta ji wani iri a jikinta. To ki leƙa mana, ko ba shi ne a mota ba, ko dai Yusuf ne ya ara ya shiga. Da wannan tunanin ya sa ta samu ƙarfin gwiwar rufe gidan. Tunda ta taho bai ɗauke idonsa daga kanta ba, kallonta yake yi, tunani yake, nazarinta yake yi, shi da kansa bai sani ba, komai dai ya tsaya masa cak tamkar wanda ya ɗimauce. Har sai da ta ƙaraso sannan ya sauke gilashin motan a hankali, yayin da ita kuma gabanta ya ci gaba da faɗuwa kamar maganaɗisu. Idan idanuwansu suka haɗu da na juna, ƙarfin hali ne kaɗai yake raba su, yanzu ma hakan ta kasance. Tsawon sakwanni suna kallon juna. Daga ƙarshe Ramla ce ta ɗauke nata idan ta maida su kan yatsun hannunta, tana juya zoben azurfan da ke ‘yan yatsanta. Ya fuskanci tana sane da kallon da ya yi mata, ya kau da kai cike da nauyi, dole haka ya lalubi kalmar faɗi. Ba kya sallama ko? Ta rasa abin da ke sake rikita ta da zaran ta gan shi, kwarjini ne ko menene oho, yana hautsina lissafinta. Ta ce, "Na yi sallama." To me yasa baki mun yanzu ba? Ta ba shi amsa, mantawa ne, don Allah ka yi haƙuri. Bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba, yanda ya ganta ta yi kamar wadda ce wani laifi, ya sa hannu ya buɗe mata murfin motan haɗe da ce mata, "Idan kin shirya ki zo mu wuce." Ya ga ta ɗan tsaya har lokacin dai babu sakewa a tare da ita, ya sake cewa, "Yusuf ya kira ni ya ce mu tafi tare saboda ba zai samu daman dawowa ba." Yanda ta ga yana murmushi ya bata ƙwarin gwiwar shiga motar. Baya da haka yana matuƙar yin mata kyau a hakan, musamman fararen haƙoransa sun bayyana karan hancinsa, tana ji tamkar ya fi sauran maza. Ta shiga ta zauna, sun ɗauki hanya shiru ya ratsa na tsawon lokaci, sannan Imam ya sauke ajiyar zuciya a bayyane har Ramlat da ke kallon gefen hanya ta ɗan juyo. Garin satan kallonsa suka haɗa ido, ta ɗan ji kunya amma bata nuna ba. Ta mai da kanta ƙasa kawai. Ya ɗauke nashi idon yana murmushi. "Na dai lura da ke da kyau Ramlat, har yanzu baki bani matsayin yayanki ba kamar yadda na zo da buƙata," ya faɗa yana kallonta. "Ban isa na ƙi amsar tayinka ba ai, ni wace ce?" "Wace ke? Ke ce Ramlat mana?" "Eh mana," ya ja ajiyar zuciya, akan maganar mu har yanzu baki bani wani haske da zan tsinci komai ba, ko ba kya buƙatar taimako na ne? Ta yi masa wani irin kallo da ya sa zuciyar shi girgiza. "Me yasa kake son sani ne yaya? Kai ne fa mutum na farko da na so mu gaya wa burina wanda na danne can ƙasan zuciyata, nake kuma da yaƙinin za ka taimaka min kamar yadda ka faɗa, ko da ko da addu'a ce." "Wannan alƙawari ne Ramlat, ki sa hakan ma a cikin ranki. To amma ina son sanin wani abu game da ke wanda da shi ne zan samu damar cika miki alƙawarin da na maki." Ta ɗan kalle shi yayin da fuskarta ya canza sosai zuwa ɓacin rai, shi ma ya kula da hakan, bai sake yi mata wata magana ba, domin baya son sake ganinta cikin wani irin yanayi. Ta yi ajiyar zuciya, ko sunan ƙauyensu ba ta son ji, bare ta tuna da wani abu daga cikinsa. Ta fito yadda duniya ta juya mata baya a ƙauyen ya sa ta ƙi jininsa gaba ɗaya.
Kana so na ce maka ni 'yar asalin ƙauyen Rima ya ce uwa da ubana da ni kaina daga can nake. Imam bai san lokacin da ya ja birki cikin tsakiyar titi ba. Allah ya taimaka babu mai bin sa a baya. Ya dube ta cikin gigita, kina nufin daga ƙauye kike? Ta kalle shi cikin sanyin jiki, tabbas daga ƙauye nake. Ya bi ta da kallo tsananin mamaki tamkar wadda yake jin tsoronta. Ya ci gaba da tafiyarsa. Kina nufin aiki suka ɗauke ki a gidan? Akwai ɗan bambanci da aiki tunda akwai alaƙa, sai dai ba mai ƙarfi ba ce ko in ce ba ta jini ba. Ya huro wata irin iska mai zafi daga bakinsa yayin da yake karya kwana. Kai, abin da mamaki, ya yi furucin yana duban hanya. Gaskiya baki kama da wanda ta yi rayuwar ƙauye ba. Kada ka yi mamaki idan na ce maka ko wata 6 ban gama yi a garin nan ba. Ya sake juyawa da sabon mamakinsa. Ka daina mamaki, irin hakan gwiwata na sanyi in dinga jin nauyin faɗa maka. To, na daina. Ya ɗauke kai yana murmushin da ya fi komai ƙara masa kyau. A ƙauyenmu mahaifina talaka ne, talaka sosai da ba shi da komai sai ƙarfin imani da tawakkali. Ban rayu da shi ba da farko, har sai da na rasa sauran gata sannan na faɗa hannun shi. Ta dalilin shi ne kaɗai na samu damar zuwa garin nan da ban taɓa zuwa ba. Ta ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci har sai da Imam ya ce, ke nake saurare fa, ba na tunanin ina wani abu da ba daidai ba. To amma jama'a da dama suna faɗa min cewa ni mai tsiwa ce, mai rashin kunya, wannan shine halina da mutane suke faɗa min. Daidai lokacin da yake tsayar da mota, ya katse ta da tambayar da take cin ransa tun ɗazu. To amma yanayin yadda kike magana da tsarin lafuzanki, hikimar zancenki duk bai yi kama da na 'yan ƙauye ba. Ta ɗan yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, can ta ɗago idanuwanta da suka soma kawo ruwan ƙwalla ta ce, wannan aikin duniya ta ce, ba tare da ta sake cewa wani abu ba, ta buɗe murfin motan ta fita. Yadda kisiki yarin mota, kai, wayyo Allah, ya faɗa a sarari. Duk yadda yarinyar nan ta faɗi wani abu, sake jefa shi take yi cikin tunani. Ya buɗe murfin motan ya fita, yana iya jiyo sautin kiɗa da yake tashi a wajen. Tuni hawayen da ta ɓoye suka zubo. Inna, ranar da suka yi bankwana take tunowa, Inna ta yi mata gatan da wani rai bai taɓa yi mata shi ba. Tana tafiya ne tana share ƙwalla. Ta zo daidai jikin wata bishiya ta ji an dafe kafaɗinta duka guda biyun an juyo da ita. Tana ɗaga idanta shi ta gani yana girgiza kanshi a hankali yana faɗin, ba na son haka Ramlat, ba na so kuma. Ya zaro hankici daga aljihunsa. Na rasa me kike nufi da kalmar duniyarki, wanda duk sanda kika faɗa sai kin zubar da hawaye, ni kuma abin da bana so kenan. Tabbas abin da ke damun ki na da nasaba da wannan duniyar, amma kuma bana son ganin ki cikin kukan nan. Har zai ci gaba da magana da ya ga yanayin fuskarta, sai ya haɗiye abin da yake son faɗa, ya fahimci kukan nan ba ta yi shi yadda take so ba, kuma ya san idan ya ci gaba da magana hakan za ta iya faruwa. Ko ba komai ya tsinci wasu abubuwa a tare da ita, ya sa hannu ya janye gefen mayafinta da ya sauka ƙasa ya ce da ita, to shi kenan kina iya tafiya. Ya jingina da jikin bishiyar ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa, yana bin bayanta da kallo yadda take tafiya cikin nutsuwa. Wai wannan surar daga ƙauye take, to ina ga kuma ta samu ingantaccen ilimi, wadata, nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya girgiza kai kawai yana murmushi, bai bar wajen ba har sai da ta ɓace masa da gani. Cikin motarsa ya nufa ya shiga ya zauna yana ƙoƙarin kiran wayar Habib. Kiran mamansa ya shigo, ya ɗauka cike da zumuɗi. Ƙorafinta na farko yadda ya rashin lafiya bai faɗa mata ba sai a bakin dadinsa take ji. Momi, ba fa wani ciwo ba ne mai zafi. A'a Imam, ka ce dai ka fi son gaya wa daɗin ka damuwanka da ni. Ta katse shi da faɗin haka. Ba haka ba ne mama, kawai dai ba na so na tayar miki da hankali ne, gashi kuma ba kya ƙasar. Ta ce to shi kenan, Allah ya baka lafiya. Da mama suka ci gaba da hirarrakinsu, ko bayan sun gama. Habib ya kira, ko ba komai ya san zamansa a wajen ya fiye masa zama a gida shi kaɗai. Yana sa ran sake ganin Ramlat.
Ummi na tsakiyar filin rawa, 'yan uwa da abokanan arziki na ta yi mata liƙe. Ta hango Ramlat a tsaye ita kaɗai tana kallon su. Take nan ta ji ƙirjinta ya bata wani irin sauti, ta kuma tsaya cak, sai kuma zuciyarta ta soma wasu wasan. Anya kuwa Ramlat ce ko kuma dai wata ce daga cikin ƙannen Ahmad? Ramlat ce dai, wata zuciyar ta ƙara tabbatar mata da hakan. Ga leshin da baban Al'amin nan ya siyan mata? Ta soma ƙoƙarin zuwa wurinta domin ta tabbatar shin ko dai idonta makancewa ya yi ko kuwa yaya dai. Da ta kasa lura da tsantsan kyan da Lamrat take da shi, a yadda ta hango ta da tsayuwarta babu yadda za a yi ka ce ba irin yaran nan ba ne da suka ƙoshi da ilimi da wayewa. Ta dai tabbatar kaya mai tsada bai taɓa shiga jikin Ramlat ba. Ganin yadda Anti Ummi ke ta kukutsowa cikin mutane tana nufo inda take, ta yi tunanin ko tana so ta yi mata wani abu ne. Cikin gaggawa don haka ta ƙara matsowa har suka haɗu. Ita ma cikin zuciyarta tana ƙara yaba kyan da antin nata ta yi. Abban Al'amin da ke bin Ummi da kallo yana tunanin ina za ta je haka bata ko gaya masa ba. Gashi ta bar shi da bebi a hannunsa tana ta faman masa kuka. Shi ma idansa ya hango masa Ramlat, sai dai shi bai yi wani mamaki sosai ba saboda ya daɗe da sanin cewa Ramlat na da baiwar kyau da wayewa, babu abin da zai mata wahalar sabo bare iyawa. Anti Ummi na mata wani irin kallo yadda ta hangi sanɓala-sanɓalan hannayenta da mayafinta ya ɗan buɗe, ta ga yadda fatan jikin nata ya lub-lub da yadda halittanta yake. Ido kawai ta saka mata, idan ka kalla ka san ba ƙaramin haushi zai baka ba. Yadda ta ga tana kallonta duk sai ta yi wani iri. Ta ce, "Anti, ko wani za a kira maki ne?" Ta rasa me za ta ce wa Ramlat, don haka ba ta ga wani abu da za ta ce mata ba. Amma cikin zuciyarta zafi take ji, tana ƙara tsanar yarinyan a 'yan kwanakin nan. Kafin ta ce wani abu sai jin muryan abban Al'amin ta yi a bayanta yana cewa, "Don Allah ki samu guri ki rarrashi yarinyar nan, kuka fa take yi." Wani takaici ya kama ta, sai ta yi tunanin shi ma, don shi ma ya kalli Ramlat ɗin ne ya biyo ta, amma ba ta da bakin magana. Hannu ta sa kawai ta karɓi bebin ta ce da Ramlat, "Je ki wajen gwaggo ki karɓo min zanin goyo." Abban Al'amin ya kalli yadda ta ɓata rai, babu wani walwala a fuskar ta, ya ce da ita, "Guri fa za ki samu ki ba wa bebin nan ta sha nono ta ƙoshi. Ga alama ke ba ki san shayar da ita, ni kuma so nake yi kafin in koma na ga bebi na ta yi ɓulɓul ta yi biyun haka." Ya ɗan buɗe abin ɗaukar bebin ya sumbaci fuskar ta haɗe da cewa, "Ko bebi na?" Ya janyo musu kujera, wasu 'yan mata da ke gefensu idanuwansu na kansu. Ɗayar ta ce, "Lallai ma yaya Ahmad wannan ummin ta gama da shi, jifa yadda yake ta nuna mata tattali da kulawa a gaban kowa ko kunya baya ji." Ɗayar kuma ta ce, "Ba wani gamawa da shi fa ta yi ba, soyayya ce kawai, ai duk matar da ta samu miji irin yaya Ahmad wallahi ta warke saboda ya iya kulawa da iyalansa." Duk maganganun da suke yi a kunnuwan Ramlat da ta zo wucewa ta gabansu da zanin goyon da ta karɓo wurin goggo, cikin zuciyarta tana cewa dangin miji kenan. Ramlat cikin goyon bebi, Alhaji Karami ya ƙaraso gurin yana faɗa wa Anti Ummi cewa wasu baƙi sun zo suna son ganinta. Yana ɗago ido ya ga Ramlat ya ce, "Aha, wa nake gani ne kamar Ramlat?" Murmushi kawai ta yi tana ƙara gyara zaman bebin a bayanta. Ya ce, "Don Allah anti ita ce? Wannan idan a hanya na ganta ai ba zan gane ta ba." Anti Ummi ta wuce shi. "Fu, kai da Allah ba ni guri, ba na son shirme irin naka." Ya sake duban Ramlat. "Ai da wani guri na ganki Ramlat, Allah ba zan gane ki ba." Ko a gidan Anti Ummi shi ke matsa mata da son sa ta dariya. Shi yasa yanzu da yake ta faman tsokanar ta sai dai ta bi shi da murmushi ta ce, "Kai dai Alhaji baka rabo da zolaya." Amma zuciyarta na makale da tunanin Imam yana nan tsaye a waje ne ko kuma ya tafi. Bata sani ba, ba za ta iya barin gurin ba don zuwa duba shi. Amma idanuwanta ba su huta da hange-hange ba, da tunanin kamar za ta gan shi a wurin, amma ba ta sake ganinsa ba.
Har aka tashi daga wurin. Abin da bata sani ba ma shine Imam bai iya barin gurin ba har sai da ya ga shigar su mota lokacin da za su koma gida. Ya yi tsammanin kwashewar kashi 99 a cikin 100 gwanda damuwar da yake da abin da ya shafi Ramlat tun da ya samu wasu abubuwa daga cikin labarinta. To amma sai dai kash 299 suka sake ninkuwa a cikin damuwarsa. Burinsa bai wuce ganinta a gabansa ba, kallon cikin idanuwanta, siririyar muryarta na fayyace masa komai ɗinta. Al'amarin kamar wani kamun kurwa, ko ya rintsa ido ko ya buɗe ko ya tashi ko yana zaune ne, kai har cikin bacci ma Ramlat kaɗai yake gani. Burinta ne kaɗai abin son cikawarsa. Yanzu ma daga barcin ya farka wanda ya cika da mafarkinta. Ya miƙe zaune yana duba agogon wayarsa. Wata muguwar ƙishin ruwa yake ji, ya buɗe firij ya ɗauko ruwa ya sha, ya tuna da mafarkin da ya dinga yi, ciki har da wanda ya hango ta tana masa murmushi. Ya kamo hannunta yana saka mata wani zobe mai matuƙar walwali. Kawai sai ya ga ta ɓace masa. Ya dinga kiranta, ya dinga kiran sunanta yana waiwaye har maƙoshinsa ya bushe, muryarsa ta dishe. To daga nan sai ya farka da wata matsananciyar ƙishirwa. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba. Me ke shirin faruwa a rayuwar Ramlat? Wani irin hali iyalan gidan Alhaji Abdullahi A. Malik za su shiga? Wace irin jarabawa Imam A. Malik zai shiga? Yaya rayuwar Ramlat za ta kasance? Duk waɗannan sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, wato Maman Salma da ke Askulai unguwar Sunusi nan Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.